Alhaji, wannan gwajin da aka yi muku, da Allah a wannan asibiti aka yi muku shi?
A wani private hospital ne. Ina jin POP ko? Eh, POP sunansa, gurin wani Dakta, Dr. Bilal.
Dr. Bilal. Hajiya, da Allah ko za ki iya ɗan bani dama na gan shi shi kaɗai?
Eh, zan ba ku dama.
Yau, da Allah ki ɗan jira minti 2 sai zo ya same ki.
Amma to shi ke jira mu.
Yau. Kai ki damu ba damuwa. Abin da ya sa ina son zan kirawo shi.
Ok, ka san shi.
Na san shi ai abokin aiki ne. Hello, doctor.
Hello, Dr. Sadiq.
Dr. Bilal, ya ayyuka, ya patients?
Gashi nan ana ta yi cikin nasara.
Dalla, doctor, akwai wasu ma'aurata guda biyu, a Aslam da Siyama. Ko za ka iya tuna da su domin sun ce min sun zo nan wajenku a ainihin paternity test?
Eh, ni ne matar nan 100,000 ta bani. Kai ma kuma kar ka soma yarda sai ta baka.
To, na gode.
Ok, ba matsala.
Sai na kira ka.
Sai an jima.
Wato abin da ya sa ka ji na yi wannan wayar shine saboda ni abin da na gani a nawa gwaje-gwajen ya sha bamban da abin da na gani a wannan tsohon gwajin. Wannan shi yasa dan kada in sa maka wasuwasi na bi wannan hanyar. Wannan shine gwajin da na yi muku. Abin da gwajin nan ya nuna shine kana da matsala a cikin ƙwayaƙwayan haihuwa, don haka ba za ka iya yin haihuwa.
What?
Ba za ka iya samun haihuwa ba. Secondly, ɗan da aka ce ɗanka ne a wannan gwajin, mun yi gwaji na DNA, ba ka da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi a abin da sakamakon gwajin ne bayyana. Wannan shi yasa na gaya maka domin ka je ka yi bincike, ku zauna kai da mai ɗakinka ku nemo inda matsalar take.
Likita, na farko ka ce ba zan haihu ba. Sannan kuma yanzu ka kuma shigo da wata magana ka ce wai ɗa ba ɗana ba ne.
Abin da duk bincike ya nuna kenan.
Kana nufin ka ce matata amana ta ta ci ko me?
So wannan kuma ba zan iya tabbatarwa ba.
Yanzu kana nufin wannan fake ne?
Wannan ba shi da alaƙa da kai. Kawai an yi rubuce-rubucen da aka yi ne kawai aka
Ki kai min. Ki je, na sake ki saki uku. Ke, inda akwai sakin da ya fi uku, a yau sai na tattara na yi miki shi, domin kin yi da zabin a yi miki.
Mai haka? Ban fahimci abin da na yi maka ba. Ko Rayhan ka saki ne in je in ɗibo mata kayanta?
Ya Aslam, wannan matsalar ba ta kai abin da za a tsaya ana.
Kaga? Kaga wannan sunan ya fita daga bakinka. Suna na ya fita daga bakinka.
Ni ba sa'anka ba ne. In ba so kake yau na maida maka farin ciki ya zama tamkar ranar da zaka bar duniya ba. Get out from my house. Ka fita daga cikin gidana.
Ka fita ka bar mishi gidan shi mana, gidansa ne, yana da iko da zai ce ka fita ko?
Ka fita na ce! Get out! In taɓa shi. Ki shiga ciki, ki ɗauko ɗanki. Ba na buƙatarsa, ba na buƙatar wata alaƙa ta ƙara haɗa ni da shi, ba na buƙatar ganinsa a rayuwata.
Ai ɗanka ne.
Ɗanwa! To na ji ba na buƙatarsa. Na bar miki ki je, na bar miki, ba na buƙatar ganinsa a rayuwata.
Yaya, lafiya? Me ya faru?
Munafuka, ai na san gulma ce ta kawo ki. Ta kawo ki.
Yaya. Haba yaya. Bai kamata a ce ka yanke irin wannan ɗanyen hukuncin ba. Saboda ita mai rauni ce. Kuma kar fa ka manta, Allah yana cewa idan kuka tsinci kanku a cikin wannan yanayi, ku yi sulhu da junanku shi ne mafi a'ala. Don Allah ka yi haƙuri, ka neme ta ku sulhunta.
Nemuwa. Nemuwa nake tambayar ki. Dan ban gaya miki abin da ta yi min ba. Allah subhanahu wa ta'ala da kike magana, shi ya halatta aure, kuma shi ya halatta saki. Aure na da Siyama ya ƙare. Ke ko ban buɗe baki na furta na sake ta saki uku ba, a addinance ba aure a tsakaninmu akan abin da ta yi min. Saboda haka idan ana cin ɓaure, a daina tona cikinsa. Ki bar ni da raɗaɗi da zugi da ƙuncin da zuciyata take ciki. Tashi ki ji da Allah.
Wayyo Allah cikina.
Rehan, menene? Rehan, menene?
Rehan, ki haƙuri ki yahe min. Sharrin zuciya ce da kuma sharrin sheɗan. Wanda sheɗan shi dama kin san matsala ne ga ɗan adam. Ki yi haƙuri kin ji, ki yahe min dan Allah. Ki yi haƙuri.
Ba abin da kika min Hajiya. Ai haramun ne ma in yi fushi da ke. Kin raine ni tun ina cikin zanin jego har na zama mutum. Kuma ya za a yi in fushi da ke?
Rehan, na gode. Allah ya miki albarka kin ji? Allah kuma ya baki lafiya.
Kausar.
Na'am, anti.
Da Allah ki roƙo min Hajiya ta sanar da ni inda mahaifana suke.
Raihan, wani irin furici kike yi ne haka? Ya kamata ki san cewa ba ki da lafiya. Saboda duk abin da zai tasar miki da hankali irin waɗannan maganganun bai kamata ki yi su ba. Dan Allah ki bar magana.
Ki haƙuri Rehan. Wancan karan ma sharrin sheɗan ne. Ba ki da wata mahaifiya sai ni, ni ce mahaifiyarki.
Sharrin sheɗan ne ya jaza na gaya miki wannan magana. Wa kika sani a duniya in ba ni ba? Ki yi haƙuri.
Hajiya, na san bakinki ba zai min ƙarya ba. Ki taimaka ki sanar da ni inda dangina suke. Don na je nemo su. Ni ma na yi amfani da usulina kamar kowa.
Haba Rehan, so kike ki ƙara samun wani ciwo ne daban bayan wannan da ya same ki? Ki bar maganan mana.
Ku dakata, ku dakata. Zan sanar da ke, amma ki bari ki warke. Idan kika warke na yi alƙawari zan gaya miki komai tsakanina da Allah. Kin ji?
Hajiya, na samu sauƙi. Ki sanar da ni. Ƙwaƙwalwata za ta iya ɗauka.
Haƙiƙa ba ni na haihe ki ba, kuma Alhaji Baffa ba shi ba ne mahaifinki. Alhaji Baffa kafin ya rasu, ya kasance na da wani amini. Sunan shi Alhaji Abubakar. Ba shi da kamar shi a duk duniyan nan. Ko kasuwanci da kika gani tare suke yi, tare suke zuwa har ƙasar Nijar.
Hajiya, su wa iyayena to?
Mahaifinki kuma mutumin can Nijar ne, amma ya zaɓi ya baro Nijar ɗin ya dawo nan ya zanna da Alhaji Baffa. Saboda wani mummunan zaman gaba da suke shi da 'yan uwan shi. Ya ɗauko ki ya kawo ki gidanmu ne saboda wani mummunan zama da suke tsakanin shi da shi da matar shi, ma'ana mahaifiyarki. Kuma shi yasa lokacin da Aslam ya ɗauko magana aurenki, Alhaji Baffa ya taka mai birki. Saboda wani dalili.
A gaskiya, Binta ba ta yi halarci ba. Kulawa da ta nuna ma da farko bai yi amfani ba.
To, Alhaji Baffa, duk wani abin da Binta ta yi min, ban taɓa yi mata mummunan addu'a ba, kuma har ga Allah, wallahi na yafe mata. Kuma ko a lahira, ba na fatan Allah ya tsayar da mu da ni da ita, ya mana hukunci ko ya mata hukunci akan ta cuce ni. Alhaji, ina roƙonka don girman Allah, ga 'yata Rehan, na baka ita amana, ka kula da ita kulawa ta sosai, ka tarbiyyantar da ita, ka yi mata dukkan abin da uba ya kamata ya yi wa 'yarsa. Ka kula da ita sosai, ka yi mata tarbiyya ta gari, ka riƙe ta hannu biyu-biyu. Ka ga wannan rashin lafiyar da take damuna, an tabbatar min rashin lafiya ce mai wuyar sha'ani, ba kuma lalle ba ne na rayu. Don haka nake baka wannan wasiya.
Na yi maka alƙawari, in Allah ya yarda, za ta rayu cikin aminci da kulawa. Kuma wannan cutar taka da kake magana, ai babu cutar da ba ta da magani.
Alhaji, ka bar wannan magana. Abin da nake so na daɗa jaddada maka, dukiya ta gaba ɗaya da na mallaka, a kasa ta kashi biyu, kashi ɗaya na 'yata ne, kashi ɗaya a raba gidan marayu, a gina masallatai da rijiyoyi da sauran abubuwa na alheri wanda zan samu sadakatin jariya in Allah ya karɓi raina. Sannan kuma Alhaji, a can a baya na san kana bi na kuɗi 5,000. To ka ɗauki kuɗinka daga cikin wannan kuɗi nawa. Na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ba na son wannan furuci da kake. Ni dai fata na Allah ya baka lafiya. Ni kuma Allah ya bani ikon riƙe amanar 'yar.
Amin, na gode.
Na gode wa Allah Da ya sa na san usulina. Na gode, Hajiya.
To alhamdulillah, kin matsa sai kin ji wannan maganar. To yanzu kin ji, ina roƙonki da ki kwantar da hankalinki don mu samu Allah ya baki lafiya. Hajiya, ni kaina zan so ki gaya min waɗannan wasicin da Alhaji ya bari domin in ci gaba da ƙoƙarin kauce masa don kar in ƙi tabbatar da wasiyar da ya bar mana.
A da mun so mu kuskure mashi, mu saɓa alƙawarin da muka yi mashi saboda rugaza kurkuren al'amuran da suka faru. Amma yanzu lahiya lau an gyara.
To alhamdulillah, Allah abin godiya domin karya ko kuma saɓa wasiyar babanmu ba. Raihan, don Allah don Annabi, ina roƙonki a matsayina na mijinki kuma ɗan uwanki. Na san a zamanmu na zalunce ki, na ƙuntata miki, na yi miki abubuwan da suka sa ki kuka. Don Allah don Annabi ina so ki yafe min.
Ni ban taɓa cewa Allah ya min sakayya da kai ba. Ko ba aure kai wa ne a gare ni kuma uba.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau da bakinki, Raihan, kike hidan haka, amma na ji daɗi. Allah ya sa alkhairi, Ubangiji Allah ya haɗa hankalinku. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa alkhairi, na ji daɗi.
Insha Allah kuwa ne miki alƙawari haka ba zai ƙara faru. In Allah ya.
Allah ya muku albarka. Allah ya zanna da ku lafiya.
Ah, ina fata dai har yanzu cikin Raihan bai zube ba.
Kabir, har yanzu cikin nan ya ƙi zubewa. Abun nan yana tayar min da hankali ba ƙarami ba.
Ka madalla, na ji daɗi wallahi sosai da bai zube ba.
Wane irin gwanda da bai zube ba?
To so nake in ga abin da za ka haifa. Mu gaji da mu rabu da wannan gorin da ake ta maka. Ai ya kamata ka haifa ko mace ko namijin ɗauka mata wasa nan da can da nan da wani, kaga ai ya fi ai.
Kai sai ka zauna a nan haka. Kana ta zaune a haka. Amma magana ta gaskiya shine ina son zuri'a. Amma ba na son samun zuri'a ta irin wannan hanyar. Domin ba su da rana a duniya ko a lahira.
Ni kuma kaga da gorin da ake maka gwamma in samu ɗa irin wannan.
Zuri'a ta irin wannan hanyar kake so?
Ƙwarai da gaske.
Kabir, abin da aka yana neman ya wuce tunanina. Allah. Zuri'a a haka.
To menene laifi?
Kai a gunka ba? Da ban san ka ba zan ce wataƙila kai tubabbe ne.
To ina za ka je ka tafi ka bar ni?
Amma na yi ina ganin hakan bai zamanto matsala ba. Domin na san da hakan. Abin da ya fi kawai, ki amince kawai.
Na riga da na sanar maka akan cewa ba zan zubar da cikina ba. Don in sa ka ji daɗi kamar yadda na yi a baya. Ni dai sai na haifi ɗan ɓarawon nan a yanda na yi niyya.
Raihan, ba na son irin wannan furucin. Domin dai kin ga abin da ya faru mana a baya. Sai yanzu da riba ta zo, kuma sannan za ki ringa fara irin wannan tone-tone? Ni dai a bar wannan maganar.
Haka ne. Amma ai ban ga wani abin damuwa ba idan na haifi ɗan ɓarawo. Don kai ka jawo. Ka bar ni a gida ka tafi wai kai ga mai sabuwar amarya.
Shikenan na ji, da Allah tashi ki kawo min ruwa. Tun ɗazu nake jin ƙishirwa ban samu na sha ba.
To angona, ba abin da ba zan iya maka ba. Amma ban da zubar da cikin ɓarawo.
Iya tunanin na dai. Gaskiya ina ji nan ne gidan. Gaskiya. Amma ni duk an yi wani abu, duk gidan ya ma na kasa gane shi.
Tuna ganin abin da za a yi. Me zai hana ku mu tambaya? Tunda dai gashi da alamar gurin ya canja miki. Hajiya, abin da za a yi, tunda ku mata ne, me zai hana ku shiga ku yi sallama, ku yi magana da su? In ma ba nan ba ne da sauƙi, sai ku tambaya, wataƙila sun san gidan, sai su gaya mana waje.
To haka ne yayi, kawai mu tsaya ni da kai a nan gurin mu.
In jiwa, in jiwa, ku ce mu tai, ku te, ku mu tai gaba ɗaya. Ku mu tai. Ko? Eh. Na tabbatar da nan ne gidan, ku ce mu tai, mu tai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
To.
Salamu alaikum.
Zazu.
Hajiya Halima. Rai kan garai?
Wallahi to yau ga dalili ya kawo mu.
To sannun ku da zuwa.
Kisa komai dan sanadi ne yau sanadi ya kawo mu.
Lafiya lau, ina gajiya. To sannun ku da zuwa.
Wallahi tallahi.
To ku zazzauna mu lafiya lau.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Bismillah, ku zauna.
Allah yau sanadi ya kawo mu.
I wallahi.
Yarinyar nan ce ta damu wallahi, kullum sai ta ga babarta, kullum sai ta ga babarta. Na ce ki tunda sauran raina, umma mu je in kai ki ga mahaifiyarki. Dan waɗin magana da dai Alhaji dai ba rai shi, to ya kamata ni in haƙuri in tausaya ma yarinyar nan ta zo ta ga mahaifiyarta. Kuma in ka sirikin ki gaishe shi.
Allah sarki.
Ina wuni? Kuna lafiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Shi yasa na ce bari in zo.
Allah sarki.
Kin ganta. Rehan, ga mamanki, wannan ita ce mahaifiyarki wata duk kusa ta haife ki.
Wai yaya, kina nufi wannan ƴarki ce ta cikin ki?
‘Yata ce ta cikina, ni na haife ta.
A to akwai matsala.
Amma na rabu da ita ne sanadiyar wata matsala ta faru tsakanina da mahaifinta. Tun a lokacin ya ɗauke ta ya ba da ita. To kaga lokacin abin da sa baka sani ba lokacin baka nan. Kuma sannan tun da abin da ya faru bana ma fatan ma a yi min magana ta wata raina ne yake ɓaci sa ban maka zancen ta ba.
Dama kai ɗan uwansu ne.
To ba da yanzu nake ji.
Umma, laifin me na miki? Har da kika manta da ni tsawon shekaru masu yawa haka.
Ki yi haƙuri, ba son raina ba wannan abin ya faru, kuma labari ne mai tsayi.
Umma, Yaya Kabir ɗan uwanki ne?
Ƙwarai ko, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Mafarki ne ko gaske?
Yi wani mafarki Kabir, gashi abu yana nema ya abin ni ma abin da ya da sanayya.
Amma dai gaskiya ni.
Kabir! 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 Inna lillahi Hajiya! Kabir! Ku taimaka min don Allah.
Sannu yayi Kabir. Allah ya baka lafiya.
Abokina, don Allah ka yi haƙuri. Na zalunci kaina kuma kai ma na zalunce ka. Na san ba tashi zan yi ba.
Ka yi haƙuri uncle, ba za ka mutu ba. Kana nan tare da mu.
Ga shi kuna ta ƙaunata, amma ni kuma ban cancanci wannan ƙaunar da kuke min ba. Ni azzalumi ne. Ga sakamakona Allah ya nuna min. Don haka, tun da na faɗi, na samu paralyze da bugun zuciya. Shi sa na tara ku don in gaya muku. Don Allah ku yafe min irin zaluncin da na muku, domin ba zan iya tashi ba.
Wace irin magana kake yi haka ne? Ko ka zautu ne? Sai ka ce wanda ya mako tunani?
Ka yi haƙuri, ka samu lahiya. Wannan duk sabbatu ne irin na mai ciwo. Sannu, Allah ya sauƙe.
Haba Kabir. Ka san ku abin da kake faɗa, Kabir? Ni na shaida. Kowa ya shaida. Waye bai san cewa kai nagartaccen mutum ba ne?
Aslam, kai kake ganin haka. Ni dai fata na kawai ku gafarce ni akan abin da zan gaya muku yanzu. Amma ka san wani abu, Aslam?
Ƙanwan nan taka ba gaskiya ni fa wallahi akwai wata magana da nake so in gaya maka. Ni fa ina jin ta cikin zuciyata. Ya za a yi? Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
To Aslam, tambayar da zai iya yi maka shine, wannan wace yarinya ce mai sa'a haka da ta samu gurbi a cikin zuciyarka?
Shine kamar yadda na gaya maka, mun zauna a falonka mun yi magana. Ba wata bace illa Raihan. Kai dai ka san ba zan cutar da ita ba kuma ba zan sa hannu wajen a cutar
Kaga dala, tsaya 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 dala.
Bayan na dawo gida, na kasa zaune, na kasa tsaye saboda ganin Raihan da na yi, har kuma na ji sautin muryarta. Haka ya sa na yanke shawara in sanar da Aslam ko Allah zai sa ta amince da ƙoƙon barata da na miƙo a gare ta. Bayan na sanar da Aslam sai ya ƙi amincewa. Bayan lokaci kaɗan sai gashi ya zo min da maganar ita zai aura. Hakan ya sa na shiga cikin baƙin ciki mai tsanani, amma duk da haka na danne a cikin zuciyata. Daga wannan rana na ɗau alƙawarin sai na haifar wa Aslam da rashin zaman lafiya a gidan aurensa, saboda ya auri abin da nake ƙauna ya kai ta gidansa. Bayan an yi auren, na same shi na ba shi shawara, na ce ya yi family planning saboda ina ganin hakan zai sa ya sake ta ta dawo gare ni.
Amma Kabir, ko a mafarki ban taɓa zaton za ka yi min irin wannan abin ba.
Ka yi haƙuri. Abubuwan da ka ji na gaya maka ma ƙanana ne. Idan na gaya maka manya-manyan masifun da na jefa ka, ban san halin da za ka jefa kanka ba. Kuma ina so in gaya maka a ranar ne na haɗu da Siyama. Kamar na san fuskar nan a Nasarawa ko?
Eh, baby Kano.
A ba Bibi Kano. Kwana biyu babu tuntuɓa ko waya babu.
Wallahi na gama aikin sabis ɗina ne sannan na fara aiki da wasu kamfani. Yanzu haka ma ina neman masauki ne.
Masauki a nan garin namu? Lallai mutumin yana da babban labari dan na san bai san kina gari ba. Wallahi na ɗauka kin yi aure.
Wallahi ban yi aure ba, amma dai ina da saurayi sunan shi Auwal. Tare muke da shi amma yanzu ya tafi.
Yanzu abin da zai faru, ki shiga in kai ki masaukin. Kin ga na ga gurin da daddare sai in kawo mutumin sai ku gaisa.
Shikenan ba damuwa mu je.
Bismillah. Yauwa Aslam, ban gaya maka ba.
Eh.
Yau ɗin nan na ga Siyama.
Wace ce kuma Siyama?
Haba wai har ka manta yarinyar nan Siyama?
Ba wai maganar manta ba, ai ni ba da jin ma na san ta.
To shikenan. Ina lokacin da muka je service Nasarawa State, ba akwai wasu mata da suka taɓa zuwa gurin mu har suka kwana a gurin mu a hotel ba? Haba Aslam. Wata wanda ta ce sunanta Siyama, ya kamata ka tuna.
A Nasarawa.
Haba ka gane ta mana.
Ah, madalla na gano ta.
Wallahi.
To, ina ka ganta kai ko haka?
Wallahi yau mun haɗu da ita har ta ce min tana so ku je in kai ka ku gaisa.
Haba malam. Wani irin je gurinta? Ka san na yi aure, me zan je na yi mata?
To Aslam, dan ka yi aure gaisuwa ai ba laifi ba ne, sada zumunci ne na lura ai.
Ai kai ma ka san cewa tun da na riga ni aure, irin wannan yawon na biye-biyen mata na daina shi dan ba amfani ne da shi ba, gwara haƙura. In na san ba wani auren zan ƙara ba, to me zan je in ɓata kaina lokacin ɓata 'yar wasu lokaci.
Ni fa ba ce maka na yi ka bibiye ta ba. Kawai dai mu je a gaisa kawai mu dawo shi ne.
To kai ma menene amfanin zuwan ni ne? Ka gani ka
Amma fa kar ka manta da tsohuwar budurwarka ce, har soyayya kun yi.
To ai da kai ma ka ce da. Ina tunanin kawai well shikenan, zan samu time sai mu je mu gaisa da ita.
Yawwa, ku je dai a gaisa, ai ba laifi ba ne.
Ah, shine, amma dai ka san dai ma ko na je ba wani abu dai zan mata ba.
To dama ai ni ban ce ka mata wani abu.
Ah, yo, ah, to ai kai ne inda na ga kake ta famfan ne aje aje aje.
Ai gaisuwa ce dai kawai ku sada zumunci.
Sada zumunci my foot.
Ni fa gaskiya zafi ma kin gane ya dame ni. Ga wajen gidan nan sauro.
Allah.
Kai Allah, wallahi na sha wahala. Gaba ɗaya ni yanzu idan
Ni dai kun hana ni kofi. Ko ki kawo kofi ni na sha haka.
To shi kenan.
A to, tunda na ce ki kawo min kofi kin tsaya kuna ta wani hira daban. Ai mutumin da ya yi makaranta, ya yi university, ya je bauta wa ƙasa, wace irin duniya ce bai gani ba? Da ka ci abinci a leda, ka bi layi wajen ku 500 ko sama kana jira abinci ya zo kanka, balle kuma shan ruwa. Wannan abincin aiki ne a gaban ki ne.
Ga 'yan downloading sun sa mu a gaba, ka gama iya ƙoƙarin acting ɗinka ka zuba kuɗinka, su je su sa a cikin kwamfuta su dinga sa ₦30 30 a waya ake gani. Ba ai dai Allah ya isa ba. Mutanen nan ko sata suke so mu yi ne uku. Wallahi kin ga yanayin abun yadda yake kenan. Kin ga ke ma yanzu ki kwantar da hankalinki kika yi haƙuri. Kin ga babu kyau. Dai abun sai dai Allah ya isa kawai. Wallahi sai dai Allah ya isa. Yanzu abin da nake gani ma za a yi shi ne kamata yayi shi ne kin gane? Yanzu abun nan ya rage gare ki, kin ga dai abin da yake. Saboda haka ni kin ga tafiya ta.
Dama irin wannan damar nake jira, yanzu kuma sai yanda na yi da kai. Kuma kana ganin idan na ce wannan cikin nashi ne zai yadda?
Ba ki da wata matsala. Shi sa ranar nan na yi dabara na sa ƙwaya a cikin lemun nan ya sha ya kwanta a kan gadonki. Dalilin yin hakan kenan.
Amma fa ka iya ƙulla tsiya.
Tab, ai ni kaɗan daga aikina kenan. Ni dai yanzu abin da nake so da ke kawai in ana yin auren nan ki dage kawai ya baki maƙudan kuɗi ki je ki samu saurayin da kike so ku je ku yi bishasha, in ma Dubai za ku je, in ma ina za ku je, duk ku je.
Amma kuma menene hikimar haka? Dan ya kamata na sani.
Eh to, hikimar yin hakan bai wuce in ce gaskiya ya wulaƙanta ni a rayuwa. Ya ɗauke min farin ciki. Wacce nake so na aura ya ɗauke ya aure ta. Don haka nake so in zuba shi cikin baƙin ciki sannan kuma in zuba shi cikin wulaƙanci.
To me yasa ba za ka haƙura ba?
A'a, wannan ansar ce kuma gaskiya ba zan iya baki ba. Ki dai kawai abin da na sa ki, ki yi, ki je ki same shi ki aure shi, duk yadda za a yi a yi dai, duk yadda za a yi a yi, a gama komai kawai shine.
Shikenan, babu damuwa.
Yawwa, 'yar halak. Haka ya kamata kawai a yi. Wato abokina, auren nan da kuka yi da Rehan, wata shawara nake so in baka. Shawarar da nake so in baka shine ka tsara yadda za ka yi da rayuwarka. Kar ka tsara rayuwarka kawai kai ta aihuwa anyhow barkatai haka, ka gane, ka san yadda lamarin rayuwa take yanzu sai a hankali ba.
Haka ne abun da ka faɗa. Amma kuma ni na tunanin Ba na jin Raihan za ta yarda da wannan ƙudurin a ce daga yin aure kuma a je a fara wani tsarin iyali.
To amma ita take aurenka ko kai kake aurenta? Ai duk dokar da ka sa mata dole ta bi.
Ni nake? To shikenan, zan jarraba na gani.
Yawwa. Saboda ka ga yanzu ai wannan rambatsau baka sanya ka tsara wa 'ya'yanka rayuwa ba, akwai matsala. Sai ga kai ka zo kai a wahala su a wahali. Amma gan ka tsara rayuwarka daidai yadda ya kamata, to za ka ji daɗin rayuwarka.
To haka ne.
Shawara ce fa ni nake baka.
Eh, amma dai ka san komai na Ubangiji ne, tsarin Ubangiji shine mafi alheri. To amma dai za mu gwada namun mu gani.
Wannan wannan kuma haka ne, Allah ne mai yin komai, gaskiya ne.
Eh, yawwa.
Gashi yanzu ka samu mun je musu gidan nan. Babu abin da muka samu a gidan nan. Sai baƙar wahala kawai.
To banda abun ku, ni daman na tura ku wannan gidan ne wai ku je ku samo kuɗi? Ni kawai abin da na tura ku ku yi shine daman ku yi mata fyaɗe, kuma ina fata dai an aiwatar da aikin da na sa ku.
Fyaɗe kam an yi shi. Ko ya kace?
A mun
An yi fyaɗe.
To yanzu me kuke buƙata?
Biyan mu za ka yi kawai.
Me?
Ka biya mu haƙƙinmu mu kauce.
Dala ɗan dakata. Ka taɓa ganin inda aka hau kuka ba a shirya ba?
A da an samu tsani ni hawa zan. Yo me a ciki? Kawai ka biya mu. Menene a ciki?
To dakata. Kun mata fyaɗe ko ba ku mata ba?
Eh?
Kun ji daɗin ku?
A to ai ba shi ya kai mu ba.
Daɗi ko mun ji shi, amma mun ji daɗi.
Kun ji daɗi? To sallama ku kenan.
Kai baba, ka ji wani rainin hankali.
Oga, wayar ta fa na ce a ɗauko gaskiya ƙyale kuma zai mana akuya.
Amma shi ya ce zai biya mu ai ko?
Kai da Allah ku tsaya. Wannan yarinyar da na tura ku ku mata fyaɗe, ni ina da wani buri da nake da shi a kanta. Kuma na tura ku kun yi hakan ne saboda wata biyan buƙata na.
Ok, ka yi amfani da mu kenan dai yanzu.
Eh, na yi amfani da ku.
Ka cimma burinka.
Eh.
Shikenan baba, mu je. Za mu haɗa.
Oga, dan ya fi ƙarfin mu za mu ƙyale shi.
Ba maganar fin ƙarfi a nan gun, ka zo mu je mana, ba mu ba ne? A ba kere na yawo zabo na yawo ai za a.
Ashe marasa kunyar ƙarya ne ku. Ai da sai ku kwata.
A za mu haɗa yi.
Kaga abin da nake so da kai. Ina ganin kuɗin ne suka mata kaɗan, ka ɗibi wasu kuɗin ka ƙara mata. Idan ka ƙara mata, ba ka da damuwa.
Amma idan kuɗi ya mata kaɗan, ai sai ta yi bayani. Ta bar abin nan sai ƙara girma ike yi. Girmansa fa ƙara shiga cikin wata matsala da damuwar fa kenan.
Ka san su mata mutane ne masu son abin duniya. Idan ka ɗibi wasu maƙudai ka danna mata, Aslam, abin da baka ce ta yi ba ma fa matan nan za ta yi.
To shikenan, zan bi maganar ka.
Da kawai ka bata kuɗi.
Zan ƙara bata wasu kuɗin. Naga iya gudun ruwanta.
Abin da ya kamata ke.
Ya kamata kai ma don Allah ka ƙare mata magana. Yarinya a waye ashe bata waye ba? ‘Yan magungunan nan na hana ɗaukar ciki ai ya kamata a ce siya mata na shan su ko? Amma dai kai ma dai ka ƙare mata magana abin nan a cire shi.
Ka kwanta kai dai ka bata kuɗi kawai.
Hello, ya kake?
Siyama, na ji shiru har yanzu kan maganar da muka yi da ke. Ƙaramin abu a ce gagare ki aiwatarwa? Ni na san kin samu taki biyan buƙatar, amma ta gagara, wai me ke faruwa ne?
Kai ko ka yi haƙuri mana ka ɗan ƙara min lokaci, ni ma wallahi na gaji da ganinta a cikin gidan nan.
Shikenan, ina jiran ki sai na ji ki.
To. Kaga, ni ba kar ka takura wa rayuwata. Domin ni a da ban san aure akwai nutsuwa a cikinta ba sai yanzu. Saboda haka nan ka rabu da ni.
Haji kace? Kin tabbatar dai duk wanda ya ga yau sai ya bi ta jiya ko? To sai kin gwammace kiɗa da karatu akan wannan batun da kika min yanzu.
Na ga alamun ma ba ma ka da aikin yi.
Eh?
To bari ka ji in gaya maka. Aure da Aslam yanzu ma na fara. Saboda haka nan ni na ga gidan zama.
To in dai haka ne ki fara irga kwanakin ki na idda. Kuma daga yau za a fara kiran ki da sunan da kowace mace ba ta so a kira ta. Sai dai in mijinta ya rasu. Za ki gani. Aslam, wannan su ne abubuwan da suka faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rehan, Rehan. Islam, kirawo likita, kira likita, kirawo shi, kirawo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu kina wata kima a gurina? Wallahi to ko karan mahaukata ne cije ni ba zan iya auren ki ba. Domin na ga yadda kike riƙe aure a gidan wani.
Ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake yi.
Kai min ciki har sau biyu, ka hana ni zaman aure, sannan kuma na ɗebi kuɗin mijina na ringa baka, sai yanzu ka ce ba za ka aure ni ba. Ɗan da muka haifa kuma uban waye uban shi?
To ai wannan amsoshi ne wanda ke ce kike da su, kuma don haka kanki ya kamata ki tambaya.
Wallahi ƙarya kake, dole ne ka bi ni Nasarawa mu je a ɗaura mana aure na da kai. Na gaya maka.
Wallahi dole ne ka bi ni mu je Nasara ɗaura maka aure da ni. Zaki sake ni ko ba zaki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Zaki sake ni ko ba zaki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Za a samu matsala.
A samu matsalar.
Sha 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 kawai. Kuma ki ƙara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sadiq.
Aslam.
Yaya?
To,
A'a, me ta mutu ne dan Allah ko yaya?
kwantar da hankalinka. Ta farfaɗo, zauna. Zauna, ta farfaɗo.
Ba magana in zauna ba, dan Allah ka gaya min idan ta mutu ne in sani dan Allah.
Matarka bata mutu ba. Ta farfaɗo kuma mun samu tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ɗan jigata kaɗan. Sai dai kuma in ce da kai
Me kuma?
A sai dai kai haƙuri. Abin da ta haifa gaskiyar magana ba mu iya ceton rayuwarsa ba ya koma. So, yanzu na sa an yi admitting ɗinta a rest room inda za ta huta tukunna zuwa some hours, muka ƙara duba jikinta sai mu ba ku sallama.
Sai ba matsala.
Ba matsala. Ba matsala. Ka tashi hankalinka da yawa.
Ba dole ta da hankali na ba, Sadiq.
Yawwa akwai.